Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Darasinmu na yau, za mu yi darasi ne akan yadda za ku yi business banner, wato a ce business flyer. Idan aka ce business flyer, shi ne flyer ko banner wacce take na business. Misali, za ka yi wa kamfaninka ko wani shagonka wanda kake sayar da kaya. Misali, kamar waɗanda suke sayar da kayan harkokin waya da sauransu. Kun ga akwai irin banner da ake ɗamfarawa a gaban shago. Sannan haka idan waɗanda suke sayar da kayayyaki ne irin haka na yadi, atamfa, shadda da sauransu, su ma duka akwai. To, irin wannan zan nuna muku yadda za ku yi irinsa. Da farko ku shiga cikin application ɗin na PixelLab, amma kafin nan duka hotunan da za ku ɗora a ciki za ku je Google ne ku ɗauko su. Misali, idan hotunan sun danganci kayayyakin sawa kamar su kaya, su yadi, sauransu, su shadda, to za ku iya zuwa Google ne, ko idan kuna da su already to shikenan. Idan kuma abubuwan da suka danganci waya ne da sauransu, shi ma za ku iya zuwa Google ku je ku ɗauko. Idan kuma kuna da hotunan, to duka shikenan, saboda hotunan na gaya muku ɗaukowa ake, sauran abubuwan ne duk za ku sa da kanku. Saboda haka ku shiga cikin application kamar haka. Idan na zo nuna muku wannan, to sai ku goge. Bayan kun goge, sai ku zaɓi size ɗin da kuke so. Misali, wasu za ku ga irin wannan size ɗin za su yi. Sannan ita ma size ɗin nata kala biyu ne: akwai landscape ta kwance, akwai kuma portrait ta tsaye. Sannan kuma akwai girman da yanayin girman da kuke so ku sa, duk za ku iya zaɓa sai ku sa. Idan a wannan za ku yi, to shikenan. So ni zan shiga nan wurin ne in sa size ɗin da nake so. Misali, duk size ɗin da kake so, iya girmanta, iya yanda kake so dai ka yi misali. To ni haka nake so na yi ta, misali ina so ta kasance kamar haka. Yawwa, bayan ta zama kamar haka, to sai in zaɓa mata background ɗin da nake so na yi a kai. Za ka iya haɗa background, za ka iya zaɓen mai kala. Ya danganta da yanayin kalar kayan naka ko kalar shi kamfanin naka ko kalar tambarinka, wato logon ka. Misali, ni yanzu misali na ɗauki wannan colour ɗin misali. To bayan na ɗauki wannan, to idan wannan ma bata ba, za ka iya ɗaukan wata kalar wacce dai misali kake so. Saboda haka da bari in sauya wannan. Misali, ga shi kamar na ɗauki wannan misali. To abu na gaba, zan shiga nan ne sai in ɗauko shape ɗin da nake so na yi amfani da shi a cikin ita wannan ɗin. Sai ka ɗama shi daidai yanda kake so misali kamar haka. Amma shi abin da nake so in nuna muku, yanda za ku ɗan sa wasu abubuwan da suke ciki, ba wai sai irin tawa dole za ku yi ba. Shi harkar design yanzu, idan na riga na nuna ma yanda za ka yi abu kaza da yanda za ka yi abu kaza, to shikenan, ƙila na gama da kai. Kai kuma kawai kai ka san yanda aka haɗa wata idea ka yi naka yanda kake so. Misali, yanzu wannan design ɗin nake so na yi, wannan sannan to in sa wannan wurin, in sa alamar T domin na kulle shi. Sai na shiga nan wajen image from gallery, sai in ɗauko logo na idan ina da logo. Na yi darasin logo, waɗanda suke logo, misali in za ka haɗa naka, to za ka sa logon ka na kamfanin ka misali. Saboda haka bari in duba shi a hankali. Misali kamar wannan, na ɗauko wannan shi ne a matsayin logo na. Misali zan tsaya a nan. So amma kuma da ma background ɗin kalar logon na zaɓa saboda abin ya ɗan fi ba da ma'ana. Amma ba matsala tunda gwadi ne, ko yaya ma dai yanda kake so kala tayi kyau haka za ka yi. Yawwa. Yanzu abu na gaba sai sunan kamfani misali. In shiga nan wurin ne, in wurin text, sai na rubuta. Saboda kun ga wannan rubutun fari ne, to idan ka janyo kan shape ɗin inda farin shape ka yi amfani, to ka ga ba za ka ga rubutun abin da ya fito, amma sai ka bar shi a nan. Sai ka shiga sai ka yi rubutun ka misali. Misali na rubuta Silicon Creative Communication Center, communication, amma na yi abbreviation ne misali. To zan sa shi inda nake so, daidai inda nake so. Zan matsar da wannan logon na ɗan koma baya. Misali ga shi. Yawwa, sai in shiga shape ai font domin rubutun nawa na ɗan ba shi font ɗin da zai ɗan fi zama ko dacewa da shi wannan.
Abin da aka yi. To misali bari mu ba shi wannan font. Yawwa. To yanzu misali na haka, sai in sa shi nan. Nan wurin ina yawan nuna muku shi, kuna amfani da shi. Nan idan za ku sa abun nan kuna sawa ake saboda kar kuna taɓa wani abu. In ƙara shiga text, sai in rubuta misali address. Yawwa, misali ga address ɗina nan. To address in son samu ne in ba shi wata kalar daban. Misali wannan kalar ma ta yi. Sai ka rage shi, idan ka rage shi sai ka taho nan wurin ƙasa nan, sai ka ga align ɗin nan, sai ka maida shi center don ya zama a center rubutu. Dama address kun san zai kai wancan girma. Yawwa, idan kun lura bai fito sosai ba. To yanda aka yi sai ka sauya masa kala, kalar da za ta ɗan fito raɗau a jikinsa. Yawwa, kamar wannan misali ta yi. To shi ma za ka iya sauya masa font misali. Yawwa, to ya shiga nan ya sa masa key. Yawwa, yanzu kun ga na sa sunan kamfani, na sa address, sai me? Sai abubuwan da nake siyarwa. Misali sai na shiga wajen rubutu shi ma, ko kuma kafin abubuwan da kake, ya danganta dai, za ku na iya duba wasu postocin ko wasu banner haka, kuna ganin yadda suka tsara nasu misali domin ku yi ko kuma ku ƙirƙiri. Misali nan ana rubuta wannan "we sell all kind of kaza da kaza da kaza nan, kuna ana sayar da kayayyakin abin da suka danganci abubuwan waya, abubuwan waya, duk ana iya rubuta misali daga sama. So misali bari na yi shiga wajen rubutu, saboda na gaya muku nan ina amfani da fari ne shi yasa ba zai fito ba. Saboda haka zan fara sauya rubutun colour. Misali ina so zan sa masa kala ta background, ga na copy ɗinta. Misali sai ka rubuta abin da aka rubuta. Yawwa, misali ga shi na rubuta wannan "we sell all kind of kaza da kaza da kaza", gashi nan. Yawwa, so sai na zo daga nan sai na shiga align ɗin nan, wannan align, domin rubutun na ya koma center. Bayan ya koma center sai na shiga wajen font kamar haka, sai na zaɓa masa font, saboda shi wannan kun ga ba ka samun font wanda yake mai wannan ba, za ka zaɓi style da kake ganin zai maka kyau sai ka sa shi. Kuma sannan son samu mai ƙanana ƙananan style aka sa. Yawwa, kamar wannan misali. Misali sai ka sa shi daga nan haka. Kai, wannan bai ba, wannan font ɗin bai ba. Sai ka zaɓa masa font ɗin dai da kake ganin ya dace da wanda zai ɗan kyau sosai. Yawwa, wannan yayi. Sai dai kuma ya zama manyan baƙi, in son samu ne ya zama a ƙananan baƙi. Amma misali for me, idan ga kai ne za ka iya amfani da dukkanin wani wanda kake so dai. Shi kun san design kowa da yanayin yanda za ka ga. Yanzu ni sai in yi abu kaza in sa Sai ka ga ya min kyau amma kuma wani bai mar ba, saboda me? Saboda bambancin ra'ayi. To haka yake, amma saboda kar mu ɓata lokaci kawai bari mu sa dukkanin abin dai da muka ga yayi. Misali ga shi mun sa kamar haka wannan. To shi ma sai mu taɓa nan wurin, sai mu sa masa key. Yawwa, yanzu abu na gaba inda za mu sa duka hotuna na abubuwan da muke sayarwa ɗin. To yanda ake sa irin hotunan nan kuma ana sa a sa su a style, za ka shiga wajen shape ne, sai ka shiga shape. To wasu suna sa su a style kamar square irin wannan kenan. Bari in ɗan sa mata. Yawwa, bayan ka zaɓi nan, idan ka ga dama ka iya shiga nan sai ka zaɓi circle ko ka zaɓi wannan ko wannan ko wannan, kowanne dai ya danganta dukkan wanda kake so. Amma mu yanzu za mu yi amfani da wannan. Na zaɓi wannan. To sai na zo ƙasa nan, a nan ɗin dai sai in duba ga inda aka rubuta stroke, sai in ɗan ja shi haka. Bayan na zaɓi stroke, sai in yi ƙasa, ita ma stroke tana da kala, sai ka zaɓa mata kalar ta stroke. Yanzu ga shi na zaɓa stroke kala. Idan kun lura kalar ta ta tashi daga baƙi ta koma wannan kalar, ga shi nan. Misali na zaɓa masa wannan kalar. Yawwa, to sai in yi haka in bar shi. Sai in zo sai in saita su dukkan inda nake so su fito. Misali ga shi, yawwa, na zaɓi wannan. To sai in ƙara shiga nan wurin, sai na shiga copy, ɗauko wannan shi ma na sa shi. Sai in ƙara shiga copy, sai in ƙara ɗaukowa sai in sa. Sai in ƙara shiga copy, yayi copy, sai in ɗauko shi ma wannan sai in sa shi. Yawwa, sai ka zo ka ɗan daidaita su daidai inda kake tunanin kowanne bai matse da kowanne ba, ko kuma daidai inda kake ganin ya ba da ma'ana ko ya yi maka yanda ya dace. Yawwa. Idan kana ga ya goce, za ka iya amfani da wannan position ɗin da na faɗa muku tun na baya, sai ku yi amfani wajen saitawa. Abin da ake so, ana so ka tabbatar dukansu sun saita a waje ɗaya, kar wannan ya goce wancan ya goce. To yanzu yanda aka ɗora hoton, sai ka taɓa kamar wannan, in a kansa kake so ka ɗora hoto, sai ka taɓa kansa, kaga kana kansa, sai ka zo nan wurin, sai ka duba a cikin waɗannan abubuwan akwai inda aka rubuta wannan texture nan kenan, sai ka danna shi kamar haka. Bayan ka danna, sai ka zaɓi nan wurin. To sai ka zaɓi abubuwa nan, hotunan naka dama already suna nan, sai ka zaɓi wanda kake so. Zai kawo maka, sai ka yanke shi daidai inda kake so. Idan ma hakan kake so ka sa shi, to ba dai matsala. Sai ka zaɓa haka kamar haka misali, sai ka yi haka. To kun ga wannan hoto ya hau kenan. Yawwa, shi ma wannan sai ka shiga, sai ka shiga texture ɗin nan. Bayan ka shiga texture, shi ma sai ka zaɓa masa hoton da kake so ka sa misali, shi ma ga shi nan. Shi ma wannan sai ka shiga, sai ka shiga texture, ka zaɓa masa hoton da kake so, ga shi nan, sai ka sa kamar haka. Shi ma wannan sai ka shiga, sai ka shiga texture, sai ka zaɓa masa hoton da kake so kamar haka. Yawwa, yanzu ga shi nan an sa. To yanzu idan kun lura, wannan stroke ɗin ya fice. To yanda za ku yi ku ƙara sa stroke ɗin, saboda stroke ɗin bai fito raɗau ba ne shi ya sa bai fito ba, amma sai ku ai ba stroke ba, wannan stroke na jikin shape. To bayan kun sa hoton, kun ga yanzu stroke ɗin bai fito ba, wannan ɗan gewayen kalan wannan ɗin nan da yake babu shi. To sai ku taɓa hoton kamar haka, sai ku duba a nan wurin akwai inda aka rubuta stroke nan kenan, sai ku taɓa kawai, sai ku buɗe shi. In kun buɗe, sai ku zaɓa masa kala gata. Bayan kun zaɓa masa, sai ku zaɓi stroke ɗin da kuke so. Misali ga shi, yawwa, nan sai ku zaɓa masa stroke ɗin da kuke so. Yawwa, ga shi nan na sa masa stroke 7 stroke. Gashi ko? To shi ma wannan sai ku shiga haka, sai ku duba daga nan akwai stroke, shi ma sai ku buɗe shi. Bayan kun buɗe, sai ku zaɓa mar kala. In kun zaɓa mar, sai ku zaɓa masa stroke ɗin da kuke so. Misali 7 7 na sa ɗazu, nan ma ka sa 7 ɗin. Yawwa, sai wannan shi ma sai ka shiga, sai ka zaɓa, sai ka shiga wajen stroke shi ma wannan.
Bayan ka shiga, sai ka kunna shi, sai ka zaɓa masa stroke kala, sai ka zaɓa masa, sai ka sa shi zuwa inda kake so. Shi ma wannan gashi, sai ka shiga, sai ka kunna, ka zaɓa masa kala, sai ka sa masa stroke ɗin da kake so. Yawwa, yanzu gashi ka tabbatar da ka sa musu stroke. To wannan idan misali hotunan suna da yawa, to duk haka za ka yi, sai ka sassa su. Idan ma ba wannan style ɗin kake so ba, a circle kake son su, to dai haka za ka yi. Idan ma ba circle ba, wani shape ɗin kake so, to duk haka za ka yi. Bayan ka tabbatar da ka sa, sai ka zo ka taɓa wannan wurin, sai ka zo ka sa musu key. Saboda me? Saboda kar su yi motsi. Ka sa musu key, to shi kenan. To idan ma kana so, za ka iya haɗe su duka su zama abu ɗaya, wanda na nuna muku yadda ake haɗewar. Shi ne za ka taɓa wannan wurin, in ka taɓa, sai ka zo ka taɓa wannan wurin. To domin su zama waje ɗaya, saboda kar suna yawan motsawa, ko da ka sa musu key misali, ka zo za ka wannan su, in dai ka tabbatar ka yi komai da komai, ka yi su yadda kake so, za ka iya zamar da su abu ɗaya, su zama waje ɗaya kamar haka. Abin da ya sa ka zamar da su waje ɗaya shine ka samu damar da za ka iya rage su idan ko sun cika wajen, misali haka, ko kuma ka ƙara su. Shi ya sa ka iya zamar da su ɗaya. To ya danganta dai da yadda kake so. Yawwa, yanzu mun gama da wannan, sai abu na gaba. Yawwa, idan hotunan naka misali, yawwa, hotunan ya kasance ba ɗaya ba ne kamar wannan, suna da yawa, to bayan ka yi, yanzu nan ai kun ga da ke ƙarama ce ba ta babba ba, wannan inda wasu ma ka iya ƙarawa a nan haka misali. Wasu za ku ga ai suna cika wajen saboda abubuwan da suke sayarwa yana da yawa. Shi ne na yi misali, kada ku ce na yi copy wancan na ɗauko wannan misali. Na yi amfani da wannan ɗin ne a matsayin saboda ba wasu hotunan da zan sassa sosai. To kuma da ke abu ne na gwadi, kun ga ba dole sai na wannan ba. In son samu na ce wannan kowanne hotuna daban. To yanda in jera wannan dai in tsara su, haka za ku tsara kowanne. Na san ai kayan wasu da na wasu ya fi yawa. Misali abubuwan da kake so ka sa suna da yawa, kuma abubuwan da kake sayarwa ka ga ba iya wannan ba ne, misali suna da yawa. Amma ya danganta da yanayin yanda kake so. Za ka iya jera su yanda na bi su one by one ɗin nan in jera, to kai ma ka iya bi sai ka jera su. Yanzu ni nan guda huɗu na sa a matsayin ai misali ne. To na san idan harkar waya kake yi, sai da kayayyakin nan, ai sun fi guda nawa, za ka iya jera duk adadin da kake so waɗanda dai suke a matsayin in an gansu an ga business ɗinka, to za ka iya sawa. So misali ni na sa wannan. To yawwa, sai kuma kana da harkar sayar da data da sauransu, ko su POS su waye ne, to shi ma za ka iya ɗauko hoton POS ɗin sai ka sa, saboda a nan duk za ka rubuta abubuwan da kake yi misali, duk za ka rubuta. Idan ma baka rubuta ba, to za ka sa hotunan, ai kun san ba duka ake sawa ba. Yanzu misali kana ɓangaren data, shi ma za ka ɗauko abin data ne, shi ma ka ga sai ka sa shi misali. Misali za ka iya sa shi daga nan haka. Za ka iya sawa. Ya danganta da yadda kake ganin abinka zai maka kyau misali. Haka za ka yi. Yawwa. In akwai POS ma duk za ka sa. Yanzu sai wani abu shi ma da za ka ɗan yi wasu ɗan rubutu haka. Bayan ka rubuta waɗannan, akwai rubututtuka misali ko wasu abubuwan da ake sayarwa, su ma ana iya list ɗinsu haka, sai a sa su daga gefe. Duk dan abin da ya ɗan ƙara ma'ana dai kuma yayi kyau sosai da sosai. Duk za ka iya haka. Misali shi ma in ka shiga kamar nan wurin haka, sai ka shiga wajen shape, sai ka ɗan zaɓi circle shape misali. Sai ka zo wajen kala, sai ka sa masa kala. Sai ka ɗan tsuke ya zama ƙarami. Sai ka zo ka janyo shi. Ka ƙara copy ɗinsa. In ka yi copy ɗinsa shi ma sai ka janyo shi. Idan ya ma ƙanƙanta, ni da ke da mouse nake amfani, kun ga ina iya ɗauko shi in janyo shi. Idan kai ba ka iya janyo shi da mouse ba, za ka iya amfani da wannan position ɗin sai kana tahowa da shi. Na san dukkan wani dai in dai kana bibiyar abubuwan za ka gane duka haka. Misali bari in bar su haka, to sai ka ɗan sa musu key su ma, ko kuma ka zamar da su abu ɗaya. Misali. Kun ga duka sun zama ɗaya. To sai ka ɗan yi rubututtukan ka. Rubutu bayan ka zaɓa sai ka samar kala, saboda a farin background kun ga nake aiki.
Misali ga nan. Yawwa, misali ka rubuta haka waɗannan. Abin da nake wannan ina muku misali ne. Idan abubuwan da kake yi suna da yawa, to kaga za ka yi list ɗinsu ka jera su, saboda ina so ku gane ne. Bayan an rubuta a nan, ai kuma ana ƙara rubuta a nan. To yanzu kun ga idan kun lura, ai hakan ma ya ba da ma'ana, ya yi kyau. To yanzu nan za ka iya rubuta wajen da za a yi contacting ɗinka. Misali contact us, sai ka sa contact us misali, sai kuma ka rubuta abubuwan da za a iya contact ɗinka. Contacting ɗinka misali. Misali, amma za ku ga da ke dai ana so bidiyon tayi tsayi sosai, shi ya sa ban wannan ba. Ban wani font ɗin bana zaɓa, kawai in dai na ga ya hau zan bar shi a haka. Sai na shiga nan wurin, sai na shiga sticker nan wurin. A cikin sticker nan akwai irin ta su WhatsApp da sauransu nake tunani. Irin ta social media. To anyway dai babu sticker ta irin social media, to za ka ɗauko ta a Google ne, a Facebook misali. Ai Google kai, sai ka je ka rubuta misali social media icon ko image, misali Facebook image. In ka rubuta social media ma za su baka in general, misali WhatsApp, sai ka ɗan sa sticker ta WhatsApp a nan, sai ka rubuta number ka ta WhatsApp misali, sai ka sa Facebook a nan, sai ka rubuta address ɗinka na Facebook a nan, sai ka sa website, sai ka rubuta website ɗinka a nan, sai ka sa number phone number, sai ka rubuta number wayarka a wajen. Kun san dai yanda ake abubuwan. So ni yanzu babu waɗannan abubuwan ne, misali ban ɗauko su ba, kuma wannan ita kanta wannan ɗin PixelLab ɗin babu ita a ciki. Amma saboda kar ya zamana an manta, bari in sa wani abun kawai a matsayin wani wannan ɗin abin wannan ɗin abin ƙira. To ina zan sa ne? Gaskiya babu. Misali ace wannan shine tambarin WhatsApp. Kai, bari in je in ɗauko kawai hoton. Zan tsayar da bidiyon sai na ɗauko hoton. Yawwa, na tsayar da bidiyon ne na ɗauko hotuna a Google. Bidiyon ne ya ɗan yi tsayi kuma bana so ya fi haka tsayi. Misali na ɗauko icon na Facebook. Dama in ka ɗauko sai ka cire background. Facebook, ɗauko WhatsApp. Shi kuma contact us na ku ƙara ya fi haka girma. Sannan waɗannan abubuwan da na sa na social media in za ku iya sa fiye da haka adadin yanda kuke Facebook ɗinku, sai ku rubuta abin da kuke so. WhatsApp ɗinku shi ma sai ku rubuta. Yawwa. To amma ai kun ga waɗannan sun ɗan girma, ya danganta, za ku iya saita ku saita su yanda ya kamata. Sannan kuma ba iya biyun nan kawai za ku sa ba, wai ba iya abin da na yi ba. Duk abubuwan da na yi, duk abin da ban yi ma za ku iya. Yawwa, to yanzu nan ga shi idan kun lura mun yi flyer ko in ce mun yi banner na business. Kuma wannan ko da printing ɗinsa na san za a iya yi kuma a sa shi a cikin misali. Na goyi nan yanda na yi, to ya danganta da kuma yanda za ku tsara kayanku.
Kun ga na amfani da wannan background ɗin ne, to za ku yi amfani da wata background ɗin. Sannan ga salon da na yi amfani da shi wannan wajen, na yi amfani da wannan square za a ce, eh, na yi amfani da shi. Za ku yi amfani da circle ko wani shape ɗin dai, duka dai ga shi nan. Sannan nan wajen Facebook da waye, wajen contacting, kun ga za ku iya sa su number waya, su Twitter da sauran dukkan inda za a iya contacting ɗinku da lambobin ku da su account ɗinku, duk za ku iya sa. To wannan shi ne, bayan ka gama kawai sai ka yi save. Kada ku manta save ɗin, idan ka danna nan wurin sai ka danna nan, nan kuma sai ka zaɓi PNG saboda shi ne zai tafi da clear. Idan ka zaɓi PNG, nan wajen custom sai ka zaɓi ultra, shi ne ko printing ɗinsa a buga shi na billboard wanda za a iya damɓarawa. To duk za a iya, in dai ka yi mai da shi ultra ɗin nan, to za a iya yin haka. Yanzu ga shi kenan mun saving ɗin kayanmu. Wannan shi ne yadda ake haɗa poster nan, ko in ce banner nan. Da fatan an fahimta. Saboda haka dukkan wanda ya gwada sai ya turo min ta private.